Al'ummar yankin Barkin Ladi da ke jihar Plateau sun koka kan halin da suka shiga sakamakon hana babur da aka yi a yankin na ƙaramar hukumar ta Barkin Ladi. Hakan ya biyo baya ne bayan wani tashin tashina da aka samu a yankin. Al'umma masu sana'a ta babura sun koka kan yanayin halin da suka shiga, a cewar su da sana'a da suka dogara kenan suke ci kuma suke sha, kuma suna da iyalinsu. Haka zalika wani makanikin baburan da kuma wani mai sayar da spare part a yankin shi ma ya koka kan yanayin ciniki da suke da kuma yanayin da kuma rashin aikin yi, inji makanikin.
Gaskiya bayan hana going ɗin nan, kamar ni da kaina, abinci in ci a gidana yana gagara na. Ina da iyali, ina da mama wanda tana kasa yanzu ba lafiya, ya kamata a siya mata magani. Duk wannan ban iya na yi ba because ba abin da nake samuwa, ba wani hanyar da yake shiga mu. Sai dai yanzu nan aka dan samu dan gwadago, dan kabu kabu, sai mu je don a samu yadda za a yi a samu na abinci.
Gaskiya na ji ba daɗi saboda ya affecting na rayuwa na da yawa. Ina da iyaye, kuma da wannan mashin shi na dogara. Ina ci da su, ina sha da su, ina biya ma yarana kuɗin makaranta. To amma yanzu da aka hana mashin, gaskiya babban tashin hankali da muke fuskanta. Abin da muke samu a da yanzu babu shi ga yara. Ga shi kuma yanzu haka muna fuskantar za a yi koma makaranta kwanan nan. Ba mu da kuɗin da biya yaran mu school fees.
In ka duba garejin nan da kyau, da a lokacin da ba hana going ba, ka iya ka samu mashina nan fiye da 40 ana aiki, yara kowa na aiki. War haka ma na riga na yi zufa a aiki. Abin ya zo ya zama cewan aikin babu shi, ba abin da zan yi. Ya zama sai dai a ganni a nan, a ganni a can, a ganni a nan, a ganni a can. Iyaye wani lokaci su ne ma za su yi ƙoƙari irin sun gan yanayin da nake ciki, irin a ce gashi. Ana roƙon gwamnati su taimaka su duba. Ba wai mun ce gwamnati ba ta yi ƙoƙari ba dokokin da ta ɗauka, domin mu ma ɗin in a ce wai gari na damuwa, ba za mu iya mu fita aiki ba.
Lokacin akwai mashin, gaskiya muna jin daɗi, amma yanzu ba mashin, gaskiya abun bai zama na da sauƙi ba. Wallahi bai zama na da sauƙi ba. Amma hana mashin din ba ban blame gwamnati ba, saboda yi shi saboda peace, a kawo peace a Barkin Ladi. Amma yanzu da every komi yanzu ya dan kwanta, muna da gwamnati ya bar mana mashin.
Haka zalika babban limamin na yankin ƙaramar hukumar ta Barkin Ladi shi ma ya koka kuma ya yi roƙi gwamnati da ta da musu da wannan sana'a tasu don su ci gaba da ciyar da iyalin nasu. A cewar sa akwai gurin da keke napep ko mota ba zai iya shiga ba, dole sai mashin ɗin. Kuma ya ce duk masu hawa mashin ɗin nan sun haɗa da musulmai ne da kirista, saboda haka wannan abun ya shafi kowa. Yana roƙon gwamnatin ƙaramar hukumar da gwamnati ta jihar Plateau da ta yi duba don ta da musu da wannan sana'a tasu.
Na wannan local government, ina roƙonka dan Allah, dan girman Allah, dan girman Annabi, dan girman Annabi Isa alaihi salam, ka ji tausayin bayin Allah sama da 1000 wanda aka hana su cin abinci suna zaune kawai. Muna kawo kukanmu gare ka, ka dube mu da idon rahama. Ba wai masu going ɗin kawai ne ba suka yi wannan asara, masu hawan mu da musulmin da kiristan, duk inda za mu je da inda keke napep ba zai shiga, going daidai.
Union ɗinsu suna da union ɗinsu, su zauna inda local government ne, in ma da wane ne, a zauna a delegating mutane su zauna su yi abin da za su yi, a samu gyara a ciki. In dai akwai ko me dai akwai bara gurbi, amma aka ce za a zauna a gyara, za a yi gyara tsakani da
Ahmad Muhammad Babawo daga Jos, jihar Plateau da ke tsakiyar tarayyar Najeriya. Ku ci gaba da kallon tashar Bakandamiya TV, hasken al'umma.